أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أجارنا من النار. ثم ما بعد، yan uwa musulmi, ina mika gaisuwar musulunci gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah, abinda nake so na yi magana a kansa a taƙaice shine muhimmancin lokaci ga rayuwar musulmi. Babu shakka lokaci yana da gayar muhimmanci ga dukkan ɗan adam, kuma baya kamata musulmi ya yi sakaci da lokacinsa, domin ba abu mai tsada a rayuwa kamar sa. Don haka muhimmancin lokaci yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da lokacin gaba ɗaya a cikin Alkur'ani. A wani wurin kuma sai Allah ya rantse da wasu lokuta saboda gayar muhimmancinsu. Allah ya rantsuwa da lokaci a cikin Alkur'ani don ya ja hankalin musulmi ya gane menene amfanin lokaci a rayuwarsa, menene gayar lokaci a rayuwarsa. Sai Allah ya ce wal asr, ina rantsuwa da lokaci. Wannan rantsuwar Allah ya yi ta ne domin kai musulmi a ja hankalinka ka fahimci menene muhimmancin lokaci a tare da kai. Sai ce innal insana lafi khusrin, lallai mutum yana cikin hasara, rayuwarsa tana cikin hasara, kowane irin mutum. Sai Allah ya togace waɗansu mutane ya ce illal ladhina amanu wa amilus salihat, sai waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan ƙwarai, wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr, suka yi wasicci da yin haƙuri akan bin Allah, suka yi wasicci da yin haƙuri akan duk abin da zuciyarsu take sha'awa na saɓawa Allah, suka haƙura ba za su saɓawa Allah ba. Sannan kuma wata musiba da za ta same su a cikin addini ko a rayuwa ko a dukiya ko mutuwa ko duk suka yi haƙuri akan wannan. Sannan wata wasau bis sabr, wato wata wasau bil haqq, suka yi wasucci da gaskiya, suka yi wasucci da haƙuri. To waɗanda suka zama ɗabi'arsu haka take, to su ba sa cikin waccan hasarar da Allah ya ce ya yi rantsuwa da lokaci mutum yana cikin hasara. Kenan a wasu ayoyin kuma sai Allah ya rantse da wasu ɓangaren lokaci, kamar wallaili, sai Allah ya rantsuwa da dare, ya ce wallaili iza yagsha, ina rantsuwa da dare lokacin da ya lulluɓe hasken duniya. Wan nahari iza tajalla, ina kuma yi rantsuwa da yini lokacin da shi kuma ya kwaranyar da wannan duhun daren. Wa ma khalaqa dhakara wal untha, Allah ya ce ina rantsuwa da abin da na halicci mutum da kuma mace, wato nau'in mutum kowane iri, kowane irin halitta Allah ya halicci nau'i biyu. Sai ya ce inna sa'yakum la shatta, lallai ayyukanku sun zama daban-daban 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 daban-daban. Wani aikin alkhairi zai rayu a kai, ya mutu akan aikin alkhairi, ya mutu da burin alkhairi. Wani akan sharri zai rayu, sharrin zai aikata, ya mutu akan sharri. Don haka Allah ce inna sa'yakum la shatta. To wannan ma ayar tana jawo hankalin musulmi ya lura da muhimmancin lokaci, ya ba wa lokaci haƙƙinsa, ya yi abin da zai amfana da shi a ranar tashin alkiyama. A wata ayar sai Allah ya ce wal fajr, ina rantsuwa da alfijiri Lokacin da ya keto. Duk waɗannan rantsuwa da Allah yake, shi Allah subhanahu wata'ala yana iya rantsewa da komai a lokacin da ya so ya rantsuwa, amma kai ɗan adam ba a yadda kai rantsuwa da komai ba sai da Allah. Saboda haka wannan yana nuna gayar muhimmancin lokaci, yadda ake so mutum ya ba wa muhimmanci ga lokacinsa, ya amfana da shi, ya aikata abin da Allah ya yi masa umarnin ya aikata, ya bar abin da Allah ya ce bari. Ayoyin Alkur'ani da yawa sun yi magana akan rantsuwa, ba zan iya kawo su saboda ɗan takaitaccen lokaci. Sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta yi magana akan muhimmancin lokaci. Akwai hadisi wanda Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da muhimmancin lokaci, ya ce annal insan sayus'alu an umrihi wa shababihi maza amila fiha. Mu'azu bin Jabal ya ruwaito hadisi yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lan tazula qadama ibn abdin ibn Adam, kafafuwan bawa ba za su gushe ba yawmal qiyama, ranar alqiyama, hatta yus'ala an arba'i khisalin, har sai an masa tambaya akan wasu ɗabi'u guda huɗu, wasu halaye guda huɗu. Sai an maka tambaya waɗansu lokuta guda huɗu, waɗansu rayuwarka guda huɗu, sai an tambaye ka an umrihi fi ma afna, rayuwarka akan me ka karar da ita, rayuwarka amma tun daga ran da aka ɗora alƙalami na rubuta maka lada ko zunubi, tun daga wannan lokacin Allah zai tambaye ka ran da ka koma gare shi, menene ka yi, menene ka rayu akai, me ka mutu akai. Wa an shababihi, ƙuruciya, samartaka tana da gayar muhimmanci. Don haka Allah subhanahu wata, don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya ambaci rayuwa amma sai ya zare lokacin ƙuruciya, saboda yana da gayar hatsari akan ɗan adam. Ƙuruciyar mutum, samartakarka, tasowarka, musamman a irin wannan zamani da abubuwa na shagalce-shagalce suka yi yawa, musamman zaka ga 'ya'yan musulmi a irin wannan zamanin mafiya yawansu ba su damu da addini ba, sai kalle-kalle, sai waɗansu kaɗe-kaɗe, sai ƙwallo, sai abin da ba zai amfanar da rayuwarsu ba. To sai manzo Allah ya ce wa an shababihi fi ma ablahu. Wannan lokaci na ƙuruciya na da gayar muhimmanci, saboda gayar muhimmancinsa annabi ya ambace shi, ya ambaci ƙuruciya, samartaka, annabi ya ambace ta cikin hadisai daban-daban. Akwai wasu mutane guda bakwai da manzon Allah ya ce Allah yana musu inuwa ranar alkiyama, ranar da babu inuwa sai inuwar al'arshinsa. A cikin waɗannan guda bakwai ɗin sai manzon Allah ya ambaci saurayi matashi wanda ya taso a cikin bautar Allah, domin yana da wahala sai wanda Allah ya so shi da rahama shine zai taso ƙuruciyarsa ta kyau har girmansa ya kyau har zuwa kuma lahirarsa. Sai ya ce wa ammalihi, dukiyar mutum, min aina tasabahu, ta ina ka samo dukiyarka, wani aiki kake yi kuɗi suke shigo maka, kasuwanci ne, abin da kake sayarwa Allah ya yarda ka sai da shi, aiki kake yi, kana ba da haƙƙin aikin, kana yi kamar yadda aka ɗauke ka, kuma kana ba da amana cikin haƙƙin aikin, kafin wannan kuɗin da ake baka da sunan salaranka ya zama halaliyarka. Wannan aikin da hanyar da kuɗin suke zuwa maka, Allah zai tambaye ka ta ina kake samo kuɗin da kake ci. Sa'an nan bayan an tambaye ka ta ina ka samo kuɗin, to kuma za a tambaye ka ta ina ka ɓatar. Mas'ala ta dukiya kenan. Ko guminka ka je kai faskare kai ka samu kuɗi, to akwai kuma abin da ba a yadda gashi halaliyar ka ne, amma ba a yadda kuma ka je ka sayi wani abin da Allah ya haramta maka saya da dukiyarka ba. Saboda haka ita dukiya tambaya biyu ne akan ta. Bayan an tambaye ka hanyar samowan, akwai hanyoyin samun kuɗi wanda musulunci gaba ɗaya ya rusa su, bai yarda da su ba. Ko da ka bi ka yi gumi ka samu halas, ka samu kuɗinka ne, guminka ne, amma Allah bai yarda musulmi ya bi wannan hanya ya samu kuɗi ba. Saboda haka in ka samu kuɗi ta wannan hanya haramun ne. Wa an ilmihi ma za amila fi, iliminka kuma wani irin aiki kai da shi, menene iliminka ka aikata da shi, ka aikata duk abin da ka karanta, ko ka ta karatun ne kurum don ka samo shahada ka zama babban malami a duniya, ka samu shuhura, don haka kai karatun, ko ka yi ne don ka kare kanka, ka kare iyalanka, kamar yadda Qur'ani ya umarni, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Saboda haka kai karatu. Wa an ilmihi ma za amila fi, Wannan hadisi rawahu Tabarani, Imamu Tabarani ya rawaito wannan hadisi, wal Bazzar, wa rijalu Tabarani rijalu sahih. Yan uwa musulmi, shababul insani juz'un min umri, ƙuruciyar mutum wani yanki ne na rayuwarsa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yabi saurayin da ya tashi yana addini, bai ɓata wa kansa lokaci wajen abubuwan da ba za su amfani rayuwarsa ba a duniya da lahira. Saboda haka lokaci yana da gayar muhimmanci, yan uwa musulmi. Duk mutumin da yake so ya tsira a gobe lahira, wajibi ne ya gane menene muhimmancin lokacinsa, ya tsara lokacinsa, ya tsara lokutansa na rayuwa. Daranka ka tsara shi, yininka ka tsara shi, kowane irin aiki kake yi ka samu wani abun da za ka tabbata wannan abun zai amfane ni gobe lahira. Saboda lokacin ya kare baka da wata magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan lokaci. Abi Bakrata ya ce manzon Allah ya ce khairun nasi man tsala umruhu wa hasuna amalu. Mafi alkhairin mutane shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo, aikinsa ya yi kyau. Wa sharrun nas, mafi sharrin mutane, man tsala umruhu wa sa'a amalu, wanda rayuwarsa ta yi tsawo ga shekaru amma kuma aiki babu, babu aiki mai kyau. An ƙarar da rayuwar wajen miyagun ayyuka, miyagun maganganu, tozarta 'yan uwa, cin mutuncin mutane, ya ƙarar da rayuwar bai amfanar wa lahirarsa komai ba. To wannan shine mafi sharri a cikin mutane, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah shi kare mu. Saboda haka Allah yana bayanin 'yan wuta lokacin da aka jefa su a cikin wuta, suna neman agaji a gurin Allah, ya za a yi a fitar da su a cikin wuta? Wahum yastarihuna fiha, suna ta ihu suna neman agaji, yaya Allah zai taimake su ya fidda su a cikin wutan nan? Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Ya Allah, ka fidda mu daga cikin wannan azaba, mu je duniya mu sake yin wani aiki ba irin wannan aikin da muka yi ba. Allah sai ya ce da su awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar wa ja'akumun nadhir. Ashe ba mu raya ku ba? Ashe ba mu ba ku dama a duniya ba? Baka rayu a duniya, Allah ya baka dama, ya baka lokaci, ya baka hankali da nutsuwa, ka san yadda zaka gyara duniyarka da yadda zaka gyara abin da zai amfani duniyarka, amma baka san yadda zaka gyara lahirarka ba. Awalam nu'ammirkum, ba mu raya ku ba? Ma ya tazakkaru fihi man tazakkar, wanda zai yi tunani yayi tunani, wa ja'akumun nadhir, har mai gargaɗi ya zo muku, har furfura ta fita maka a kanka, ka fara fidda furfura a gashinka, baka gane lahirarka ba, baka tsaya kai wani aiki don lahirarka ba. Saboda haka ƙarewar lokaci, idan mutum ya shagaltu da duniya, yini guda sai ya gan shi kamar awa ɗaya ne, musamman ya sa wani buri na duniya wanda bai cin masa ba. Amma da za ka sa wani aiki a gabanka na lahira, da sai ka ga daɗewar lokaci. Ka sa karatun Alƙur'ani, ka karanta Alƙur'ani tun da safe ka kai yamma kana karanta Alƙur'ani, babu wani buri a zuciyarka sai karatun Alƙur'ani, sai ka ga yini ya daɗe. Amma da za ka sa wani buri na cimma wani abu na duniya, ka fafata baka samu ba, sai yinin ya ƙare, daren ya yi ma baka yi bacci ba, kuma baka samu abin da kake nema ba, kuma har ma mako guda sai ya zo sai ka dinga yanzu har Juma'a ta kewayo, yau wani rana Asabar, yau kamar jiya Asabar ta wuce, saboda ka sa waɗansu burace-burace a rayuwarka ta duniya baka cin musu ba, kuma baka samu yadda kake so ba. Saboda haka lokaci yana da gayar muhimmanci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce saurin ƙarewar lokaci, mutum ya dinga ganin lokaci yana tafiya da gudu, alamar tashin alkiyama ne, alama ne na tashin alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa la taqumu sa'a hatta yataqaraba zaman, kiyama ba za ta tsaya ba har sai lokaci an kusantar da shi ya zama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fatakunu sa'atu kashahr, fatakunu sa'atu kashahr, sa'a guda sai ta zama kamar awa ɗaya. Wa shahru kal juma'a, wata guda sai ya koma kamar mako guda. Wa takunu al juma'atu kal yawm, juma'a kuma sai ta zama kamar yini ɗaya. Wa yakunu al yawmu kas sa'a, yini ɗaya sai ya zama kuma kamar awa ɗaya. Wa takunu sa'atu kadhumratin bin nar, sa'a ɗaya kuma sai ta zama kamar tartsatsin wuta kawai, kamar ka kunna wuta ne ta yi tarar, shikenan kawai.
Haka mutane za su dinga ganin lokaci idan alkiyama ta kusa, saboda sun sa burace-burace na duniya, suna so su cimma wata manufa ta duniya, ba lahira ce ta dame su ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wajibi ne musulmi ya ribaci lokacinsa, ya amfani lokacin, ya yi wani abu da zai tsira gobe lahira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce igtanim khamsan qabla khamsin, ka ribaci lokutanka guda biyar kafin waɗansu lokuta guda biyar su same ka. Ku duba manzon rahama yanda ya tsara mana rayuwa, in ka kalle ta sai ka ga ba gyara a maganar manzon Allah. Ya ce igtanim khamsan qabla khamsin, ka ribaci lokuta guda biyar kafin lokuta guda biyar. Sai ya ce hayatuka qabla mautik, rayuwar nan da Allah ya baka, wannan rayuwar ka yi abin da za ka samu don lahira, domin ka mutu ba an mutu kenan ba, akwai matsala a baya. Da zarar an mutu an shiga matsala, don za a tambaye ka wannan rayuwar, numfarfashin da kai a kirge suke, sai an tambaye ka su a ina ka ɓata su. Wasihatuka qabla mautik, a hayatuka qabla mautik, wasihatuka qabla saqamik. Lafiyar da Allah ya baka, wannan lafiyar da Allah ya baka, gangan jikinka da aka baka lafiya, ka ci abinci ka koshi, ka sha ruwa ka ji ya kwanta maka, ya maka ni'ima a cikin jikinka, ka kwanta ka yi barci, ka tashi ka samu nishaɗi, ka yi wanka ka ji ƙarfi a jikinka. Wannan lafiyar da Allah ya baka, me yasa ba za ka ribace ta ba, ɗan uwa musulmi? Me yasa ba za ka yi wani aiki da ita wannan lafiyar da Allah ya baka ba? Za ka aikata alkhairi lokacin da za ka amfana, ko da rashin lafiyar ya zo, ladan nan da Allah ke baka na ayyukan alkhairi da kake da lafiyar, Allah ba zai hana ka ba, ba zai hana ka wannan ladan ba. Duk aikin da musulmi yake yi a lokacin da Allah ya bashi lafiya, to idan rashin lafiyar ta zo kuma, Allah ba zai hana ka wannan aikin ba. Dan ya ce illal ladzina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Waɗanda suka yi imani suna aikata ayyukan ƙwarai, to suna da ladan da ba a yanke shi. Kowace irin hali, kowane irin damuwa suka samu kansu a ciki, wannan ladan na aikin alkhairi, saboda sun amfani lafiyarsu, Allah baya hana su. Sai manzo Allah ya ce wa faragika qabla shugulik, dama da Allah ya baka, mulki ne, dukiya ce, iyali ne, ƙarfi ne, hikima ce, basira ce, menene damar da Allah ya baka? Kowane ɗan adam da irin damar da Allah ya bashi, kuma in ka amfani wannan damar don lahirarka, Allah ya sani. Idan baka amfani wannan damar don lahirarka ba, Allah ya sani. Don haka ya ce wa faragika qabla shugulik, damar da Allah ya baka kafin shugul ya zo ya hana ka samun dama kai aikin Allah. In Allah ya baka dama, wajibi ne ka ribaci wannan damar da Allah ya baka, ka yi wa kanka guzuri don gobe lahira, ka tanadar wa kanka wasu abubuwa da wannan damar da Allah ya baka. Gidaje ne da kai, kar ka gina su ka bar su kurum, kadangaru suna kwana a ciki. Dukiya ce da kai, kar a zama ana maka kidaya, wancan ma na wane ne, wancan ma na wane ne, ba masallaci ko guda ɗaya. Motoci a dinga ƙirga maka su, babu wata mota ta Allah guda ɗaya a cikin motocinka. Damar da Allah ya baka, mulki Allah ya baka, Allah ya ɗora ka akan wata kujera ta mulki, da ba kai ne akai ba, yanzu Allah ya kawo ka, dama ce Allah ya baka. Yaya ba za ka taimaki addininka ba? Ka yi amfani da wannan damar, in ji Annabi Muhammad, wa faragika qabla shugulik, wannan daman da Allah ya baka, ka yi amfani da ita, ka taimaki addininka, ka taimaki rayuwarka, ka yi wa kanka guzurin lahira, domin gobe ba kai ne akai ba. Wa shababuka qabla haramik, ƙuruciyarka kafin tsufa ya zo. Idan kana da ƙuruciya, akwai ayyukan da za ka iya yi a cikin minti 10. In ka tsufa, in an baka irin wannan mintin guda 10 guda so 10, ba za ka iya yin sa ba, saboda ƙashinka ya yi rauni. Idan takaddun Alkur'ani ne, in tsufa ya zo baka iya gani sosai. Ƙashinka na baya, idan tsufa ya zo baka iya zama a kansu. Damar da Allah ya baka, kana da ƙuruciya, ka yi amfani da ita, ka karanci littafin Allah, ka karanci sunnonin manzon Allah, ka tsaya ka yi amfani da tunanin da Allah ya baka da irin karatun da kake da shi. Sai manzon Allah ya ce wa ginaka qabla faqrik, wadatar da Allah ya baka, yaya za ka yi wannan wadatar da Allah ya baka kafin talauci ya zo? Ka yi amfani da wannan wadatar wajen taimakon addini? Ka taimaki lahirarka?
Ka taimaki kwanciyanka a kabari. Wannan dama ce da Allah ya baka, lalle ne ka amfana da ita. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya ruwaito shi fi Zuhud. Imamu Zahabi ya tabbatar da wannan hadisi, Imamu Albani ya tabbatar da ingancin wannan hadisi. Saboda haka yan uwa musulmi, wajibi ne musulmi ya tabbatar da cewa lokacinsa ba abu mai tsada kamar sa. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ma nadimtu ala shay'in nadami min yawmin gharibat shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce ban taɓa yin nadama, wani abu bai taɓa sani nadama ba irin nadamar da nake yi akan wata rana da ta zo ta wuce, ajalina ya ragu, rayuwata ta ƙare a yinin, ban yi wa kaina wani aiki ba. Wannan shi ke sa ni nadama, in ji Abdullahi dan Mas'ud, fiye da kowane irin al'amari. Ba hasarar dukiya, ba mutuwar da yake sa sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nadama ba. A'a, me yake sa shi nadama? A ce ga wata rana ta zo ta fito ta faɗi, bai yi wa kansa wani guzuri domin lahira ba. Ya ce ma nadimtu ala shay'in nadami min nadami yawmin gharibat shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali. Hasanul Basri tabi'i ne, sananne ne, yana cewa adraktu qauman kanu ala awqatihim ashaddu minkum hirsan ala darahimikum wa dananirikum. Yace na riski waɗansu mutane, inji Hasanul Basri, na rayuwata ta riski waɗansu mutane suna tsananin kishi da kwaɗayi akan lokacinsu fiye da yadda kuke tsananin faɗi tashi yau akan duniyarku, akan dukiyarku. Su damuwarsu, faɗi tashinsu akan lokaci suke yi. Lokacin nan da Allah ya basu shine suke faɗi tashi kada ya ƙare. Yaya wani a yau ni tun safe na yi kaza, to ni ma yau kaza nake so na yi. Yaya za ka yi ka samu wani abu? Ayoyin Alkur'ani kake so ka haddace, hadisan manzon Allah kake so ka haddace, damuwarsu shine wannan, in ji Hassanul Basri. To mu duba yau yadda rayuwar mu take, yan uwa musulmi, yadda muke a yau, kwaɗayinmu akan duniya, faɗi tashinmu akan duniya, neman matsayinmu akan duniya, yadda muke faɗi tashi kenan. To su waɗancan magabatanmu na ƙwarai, kun ji faɗi tashinsu, kun ji abin da ke sa su nadama, kun ji abin da yake sa su tattali, kun ji abin da suke tattali. Suna tattalin lokaci ne don sun san yana da tsada. Amiru Shu'ara Ahmadu Shauqi yana cewa duqatu qalbil mar'i qa'ilahu lahu innal hayata daqa'iqun wa thawan farfa li nafsika ba'da mautika zikruha fazikru lil insani umrun thani. Haka yake faɗi, yana cewa bugawar zuciyarka, wannan bugawar da zuciyarka take yi, abinda take ce maka innal hayata daqa'iqun, ita rayuwarka gaba ɗaya bugawa ce, bugawar zuciya ce guda ɗaya. Farfa li nafsik ba'da mautika dhikruha, kayi ƙoƙari bayan mutuwarka ka nema mata, ka nema wa rayuwarka ambato bayan ka tafi, kayi wani abu da zaka sama wa rayuwarka ta lahira ambato. Fa zikru lil insani umrun than, rayuwa ce ta biyu bayan ka mutu a dinga ambatonka saboda alherin da kai. A ce duk wanda zai tuna da kai, zai tuna da kai ne saboda aikin da kai wa addini. Sunanka za a dinga kira wajen gina masallaci, wajen ɗaukaka addini, sunanka za a dinga ambatawa, kai za a ta ambatawa duk wani taro da aka zo yi, kai za a dinga ambata. To wannan rayuwa ce ta biyu, in ji wannan malami. Saboda haka yan uwa musulmi, wajibi ne da ni da kai da ke mai sauraro mu yi tunani akan lokacinmu. Wani aiki muke yi muhimmi wanda zai taimaka wa rayuwarmu? Wani aiki muke yi wanda lokacin nan yana karewa? Lokacin da za Allah zai aiko mala'ika ba zai shawarce ka ba, ba a shawartar ka, ba wani alama da zaka ji, babu wata alama, sai dai wasu kawai Allah kan ɗora musu jinya ta rashin lafiya, kuma jinyar ba ita ce mutuwa ba. Wani yana da lafiya.
All across ocean and land.